A gwamnatin mu ta baya cewar mu ake zargi da an ɗebi kaza ko an wawashi kaza ko an yanka filaye ko an waye, kaga duk zargi ne. Kuma mu alhamdulillahi gashi ta tabbata su ne masu ɗiban kayan mutane, su ne masu ɗiban kuri'a, su ne masu zuwa su ba da wani abu a gyara abin da aka yi hukunci dan a samu rudani a appeal. To kaga duk waɗannan abu ya tabbata a kansu domin ga shaida. Shi wanda aka kama a matsa shi, ba shi kadai yake yi ba, akwai manya banda manyan waɗanda suke da kariya. To manya za su fito a hada a kore su baki ɗaya, domin shi da aka cafke shi ya faɗi ga wanda ya sa shi. Yana ɗaya daga cikin babban mai mukami a gidan gwamnati, kusan shi ne ma na biyu bayan mataimakin gwamna da sakataren gwamnati. Yana da kyau a matsa shi faɗi sunan kowaye wannan babban da kuma sauran waɗanda suke ciki. Wannan ita ce abin da ya kamata shi Abba ya yi. Amma duk wani ya kama ko an dakata, wannan duk ba mu yarda da wannan ba. Kuma dama irin waɗannan abubuwan mun san cewar gaskiya za ta yi halinta. Amma dai mun gode Allah, jama'a ci gaba da yin addu'ar da muke yi. In Allah iya da Gawuna da Garo sun zo sabuwar shekara Januwari, in Allah iya da za a rantsar da su a ci gaba da abubuwa na alkai.